Ilimi wani ginshiki ne babba, domin ko a addinance ba za ka iya bautan Ubangiji ba face ka san waye
Suka gwada har kai 'ya'yansu don a ga cewa eh, su suna da adalci, amma daga baya mun nemi 'ya'yan mun rasa a makarantun, saboda su kansu sun san cewa ba a ba da himma.
Shi ilimi shine maɗaukaki, babu wanda yake sama da shi, kowa yana ƙasa da ilimi. Komin ɗaukakan mutum, sai dai a ce ilimi ya ɗaukaka shi.
Haƙiƙa dai ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma. Hakan ya sa mahimmancin ilimin ya sa iyaye na gari sukan jajirce na ganin sun ba 'ya'yansu ilimin addini da ilimin zamani. To sai dai a wani ɓangaren wasu daga cikin iyayen sun yi burus da ilimin 'ya'yansu, inda suka bar waɗannan 'ya'ya sukan yi watangaririya a kan titi, ba su nan ba su can, kaico. To a sakamakon mahimmancin da ilimin ke da shi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowane ranar 9 na watan 9 a matsayin ranar ilimi na duniya. To a naku ɓangaren, menene muhimmancin ilimi a gare ku?
Sunana Injiniya Muktar Yahaya Mai Kananzar, mazaunin anguwar Sunusi, Kaduna. Ilimi wani ginshiki ne babba, domin ko a addinance ba za ka iya bautan Ubangiji ba face ka san waye Ubangijin, kuma ba za ka san Ubangiji ba sai ka sami ilimi akan waye ma Ubangijin, ya za ka yi ibada gare shi, ya za ka tafi da al'amura. Sannan al'amura na rayuwa yau da kullun dole sai da ilimi, domin ilimi abin alfahari ne, abin gadara ne matuƙar gaske. To gaskiya tsakani ga Allah, maganan ilimi a ƙasan nan mu dai namu na Najeriya, har izuwa yanzu muna baya. Muna baya, ilimi na zamanin da ilimi na addinin, har da ilimi na wajen wayar da kai, wajen zamantakewa da mu'amalanta, har yanzu muna baya. Dalili na na faɗin haka, ita gwamnatin yaushe takan tafi ne a bisa yaudara. An ce an gyara makarantu, a ba ma yara ilimi kyauta, kuma na dole. Dole ne a yi ilimin nan, kuma an ba da shi kyauta. To amma tamkar an ba da abu ne da hannun dama, an amshe da hannun hagu. Wasu makarantun suna nan babu malamai, sai dai malaman da suke zuwa wa inda 'yan gari ne wanda suka dan samu dan karatun da bai taka kara ya karya ba, sai su zo su yi voluntary. Wasu a cikin makarantun babu kujerun zama, babu littattafai. A zamanin da muka yi karatu, babu ruwan iyaye da siyan textbook, ba ruwan iyaye da siyan notebooks, wato littattafan rubutu da littattafan karatu. Gwamnati ta take badawa. Ba zan manta ba, lokacin muna ƙanana, a ofis ɗin headmaster ake zuwa ɗauko littattafan karatu. In an baka homework assignment kenan, za ku iya shiga ko library na makaranta, akwai ɗan kati da ake badawa, ku shiga ku je ku ɗan yi research, ku ɗauko abin da za ku ɗauko. Yanzu babu ma babu abin zaman, hatta alli da ake rubutu a allo, sai a ce wai iyayen yara ne su sai alli.
Sunana Muhammad Bello Aliyu. In ka ce ilimi, kana maganan gishirin zaman duniya, in ji Hausawa. To, a ilimi kuma ya kasu kashi daban-daban, kamar wanda kai bayani na cewa mutane ba sa iya kai yaransu makaranta, shine maybe na yammacin duniya, na boko ko wanda da sai an kama mutum ake kai shi da ƙarfi. Yanzu kuma an gane cewa yana da mahimmanci. In aka gama baka sa 'ya'yanka ba, sai a tattar da kai, ko kuma a lura da cewa eh, ƙarfi ne bai kai ba. To, a cikin constitution na Najeriya, ilimi wajibi ne, amma sai wanda ya so. Shi sa za ga hukumomi suna ƙoƙari su tabbatar an samu, amma in dambu ya yawa baya jin mai. Abin da ke faruwa kenan. Haka so maganin makarantu masu zaman kansu suna ɓullowa, har suka zama yanzu sun zama duk layi-layi, duk saƙo-saƙo akwai makaranta mai zaman kanta, wanda ta sha bamban da wancan wanda gwamnati take kula da su, wanda za ka ga shugabanni kaɗan ne suke zuwa su ba da himma. Akwai wanda suka gwada har kai 'ya'yansu don a ga cewa eh, su suna da adalci, amma daga baya mun nemi 'ya'yan mun rasa a makarantun, saboda su kansu sun san cewa ba a ba da himma ba. Kuma Akwai ni da kai da wasu da ke ƙasa, sai ta zagin na sama, amma yawancin ɓacin abubuwan daga ƙasa ma in ka duba shi ma ba a yi don Allah. Makarantunmu da suka lalace, tun daga mai gadi har shi principal, kullum banda abin da aka ce ƙaramar hukuma, ƙadan firamare wanda ƙaramar hukuma take, yawwa, wanda kuma Ministry of Education. To za ka fahimta shi, za ka ga cewa yawancin abubuwan tun daga cikin makarantar ana gani za su lalace, amma ba za a iya gyarawa ba. In ma an gyara, ana gani ana lalata su, za a ci a'a, za a yi wani kawo wani kuɗin, sai mu ƙoƙari mu gyara. To har abin ya lalace gabaki ɗaya. Kuma na himman iyaye su tura yaran su makaranta, ko kun sani, akwai wanda ya yi kuɗi ya zama gagarumin babban mutum a Najeriya, amma bai je boko ba. Akwai kuma wanda sun je bokon amma su Allah bai ba su ba. Amma sanadiyya a ƙiyasi, yawancin wanda za ka ga sun haye din suna da yawa, sun kai kaman kaso 90, wanda in baka yi boko ba gaskiya ba za a yi da kai ba. Yawwa, ko bokon daddagarawa ne, dan akwai wasu wanda muka yi suka shiga majalisa, yadda yake turanci sai ana mai dariya, daga baya kuma sai ya zama gwarzo a cikinsu. Saboda ilimi in dai ka yanci ka fahimci karatu da rubutu, to mu'amalar zaman duniya. To amma an ce wancan ya lalace na Muhammadiyya fa, in za ka tura yaranka yanzu islamiyya, har kuɗin takardu za ka biya.
Matsalan ta'addanci da ya yawa a wato yankunan arewa da shaye-shaye, sara suka, kana ganin rashin ilimi yakan ba da gudunmawa na wurin tsindima matasanmu cikin
Sosai kuwa, baka ma gama ba ina gaya ma.
Sarkin Badiko Usman Sani. To ai ba ta da iyaka, domin ita rayuwa gaba ɗaya Allah da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fara ce mashi ikra, kai karatu. Ma'ana ilimi bai da aboki. Al-ilmu yu'la wa la yu'la alaihim. Shi ilimi shine maɗaukaki, babu wanda yake sama da shi, kowa yana ƙasa da ilimi. Komin ɗaukakan mutum, sai dai a ce ilimi ya ɗaukaka shi, ba wanda ya ce shi ya ɗaukaka ilimi. So abu ne wanda yake abu ne mai kyau. Ni na ma yi zato za a ce yau kamar mu da muke da ruwa da tsaki a ma'aikatar ilimi, masu ba da ɗan gudunmuwa, za a ce za a kira wani symposium, a tara mu, a tara masu ilimi wanda za su kawo wasu taimako da gudunmuwa domin a tattauna abubuwan da zai ma safeguarding din yara a makarantu da kuma malaman makaranta da malaman da ɗaliban da ita makaranta kanta. Na zaton ya kamata a ce ranar ilimi an shirya wani symposium wanda zai ba da ƙarin haske ga haskaka ma mu da muke ba da ɗan gudunmuwar da muke ganin muna bayarwa na tsawon ɗan lokacin da muke bayarwa, a ƙara haska mana inda in mun shiga za mu ƙara haskaka ma ilimi. Domin alhamdulillah, la fara a cikin ma'aikatar ilimi ta jihar Kaduna da kuma hukumar bai ɗaya ta jihar Kaduna, SUBEB kenan, duk muna da hannu wajen ƙoƙarin ba da ɗan gudunmuwar da muke bayarwa don ci gaban ilimi a yankunan mu da sauran jihar Kaduna baki ɗaya. So ya kamata a ce an ba shi ma muhimmanci, don gaskiya ni na ga ba a ba abin muhimmancin da ya kamata an ba shi ba. Ni a tunani na ya kamata a ce ma'aikatar ilimi su ma kira har mai girma gwamna, a ce an shirya wata symposium domin ilimi da ci gaban ilimi da matsalolin da ke cikin ilimi.
Da fatan iyayen da suka yi burus da ilimin 'ya'yansu za a jajirce na ganin an ba 'ya'ya ilimin addini da ilimin zamani. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.